A barkanmu da zuwa inda yanzu za mu leƙa Nijar ne mu ga irin inda abubuwan da suke faruwa. Inda za mu shiga Matameye, yanzu yanzu nan muka samu lalle al'ummar Matameye suna ta addu'a saboda irin abubuwan da suke faruwa a Nijar ɗin na Turawan yamman nan da suka takura wa wato jama'a Nijar da kuma baƙaƙe waɗanda ake haɗa baki da su ana cizguna Nijar, domin dai ba a san a ga Nijar ɗin ta zama. Yanzu yanzu nan mazauna unguwar wato Nasarawa da ke birnin Matameye sun gudanar da taron wato addu'o'i domin roƙon Allah ya kawo musu zaman lafiya, tsaro da kwanciyar hankali a Nijar ɗin. A ranar Juma'a ne wannan abin ya faru, jiya kenan. Naga yau ya kamata in kawo muku shi domin ku san irin menene, wace waina ake toyawa, inda aka gudanar da sallar alƙunut tare da karatun Alkur'ani mai girma, inda jama'a suka haɗu domin neman rahama da kuma kariyar Ubangiji da irin abubuwan da suke faruwa da Nijar ɗin. Allah ya tsayar da duk wani abu, Allah kar ya bawa mutanen nan iko su ga Nijar ɗin ta faɗi. Duk yadda za a yi Nijar ɗin ta ci gaba, mu Allah shi ne muke buƙata, saboda ya kamata a ce a samu aƙalla country guda ɗaya wanda za ta yi fice ta nuna wa Turawan yamman nan fa lokaci ya yi da irin wa'innan cin kashin da ake wa 'yan Afirka, mu ma mu sami 'yanci aƙalla a ciki, ko dai Nijar ɗin ko kuma Burkina Faso ko kuma Mali ɗin, a samu wata ƙasa da za ta zo ta nuna example. Wannan taron ya samu halartar manyan mutane, sojoji sun je wajen, manya-manyan mutane sun je wajen, manya-manyan malamai duk sun je yawa wajen kamar yadda kuke gani. Sannan waɗanda suka shirya wannan taron sun bayyana cewa wannan yunƙuri na nuna haɗin kan al'umma ne domin da kuma fatan Nijar ɗin ta zauna lafiya da irin abubuwan da suke faruwa a Nijar, shine aka shirya wannan abin. To da zarar to da fatan dai irin waɗannan abubuwan jama'an Nijar ɗin a ci gaba da addu'o'i da dai sauransu, saboda irin waɗannan abubuwan addu'o'i ne kaɗai za su iya zartar da su. Kai ma da kake kallon wannan, kai wa Nijar addu'a, saboda na san baƙar fata ce, kai ma abin in ya kuma shallake ka wani lokacin sai zo gare ka, so ka ci gaba da addu'a. Waɗannan abubuwan da suke zuwa na alkaba'i, irin waɗannan abubuwan duk Allah ya yi mana maganin su, a samu ci gaba.